Hidden Crown kashi na 15. Da farko na zaci cikin azabobin da Allah ya tanadar min ne bisa laifukana na rashin jin magana da tsiwa da na taso da ita Allah ya haɗa ni da masifa ta Aziz. Wallahi na ɗauka a lahira ake min azaba da wannan abun. Ga dariya babu daman yi, haka Juma ta haɗiye dariyarta ta ci gaba da lallaɓa ta. Da ƙyar ta sha custard ta sake kwanciya. Wannan yinin Juma ta ga raki, ko miƙewa Marwanatu ta kasa yi ta yi saboda azabar da cikin gidan daɗinta yake mata. Haka suka cinye yini sai gab da magariba ya dawo. Ya sallami Juma ya ɗaura daga inda ta tsaya. Abin da yake bashi dariya da ita, za ta ce masa yi mata abu, amma da ya kai hannu jikinta za ta fashe masa da kuka ta ce ba ta so. Wayan ya kuma nakasa ta ne, shi kam yana ganin rayuwa. Yau sai ka ce kanta aka fara harka a duniya. Haka dai ya riƙa bin ta yadda take so har dare suka kwanta, shi ma da ƙyar ta yadda suka kwana ɗaki ɗaya. Da dare ya fara nisa ne ya ji shi fa sai ya ɗumama jikinsa zai iya bacci, gashi yana tsoron rakinta, amma da ya tuna da hirarsa ta ɗazu da Hafiz da yake ce masa kar ya ce zai ɗaga mata ƙafa, in ba haka ba za ta taɓa saba da shi ba, gara ya takura ta ya hana mata sakat, shi ne zai sa ta ta saba har su je gaɓar da ita da kanta za ta riƙa neman sa. Tuna wannan magana ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, sai da ya bari baccinta ya yi nisa kasancewa ko babu a jikinta. Allah ya taimake shi ya ɗaga rigarta tana shirin motsawa ya fesa mata wani spray na kashe jiki da wannan ya yi amfani ya raba ta da komai, ya haura samanta ya ci gaba da sarrafa ta yadda yake so. Tun farkon farawarsa ta buɗe idonta, sai dai da matsanancin mamaki ta kasa ko ɗaga hannunta. Tana ji tana gani ya ta sussukarta sai da ya ƙoshi don kansa sannan ya bar ta suka kwanta bacci. Shi kam kallonta kawai yake yi yana mamakin irin daɗin harka da take da shi. Lallai Allah na nufinsa da rahama da ya tsare shi bai ɗanɗana zaƙin mace a waje ba. Sai da ya auri Marwanatu, bayan auren ma sai da suka cinye wata 8 sannan suka san junansu. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke shi, haka rayuwa ta ci gaba da gudana cike da almaran abubuwa da yawa da kuma al'ajabi irin tattalin da suke wa juna. A hankali Aziz ya shafe tarihin ƙiyayya tsakaninsa da Marwanatu, ya kafa tutar ƙauna mai ƙarko wanda ta samo asali daga kulawa da tausayin da yake nuna mata. Ba shi barinta cikin damuwa ko kaɗan, duk da har yanzu ɗabi'arsa ta farko tana nan, bai iya rarrashi ba. Ko daru ta saka masa sai dai ya zauna kawai ya sa mata idanu. Idan ya ga abin nata ya yi yawa kawai sai ya fice mata a gidan. Idan ya dawo ta shiga masa da ƙorafi, ya ce to shi ya zai mata tunda ba ta tausayinsa, ta fi jin daɗin ganinsa cikin damuwa. Da wannan ta ƙudurci a ranta sai ya koyi rarrashi. Kullum cikin watanni 4 maganarsa ƙwaya ɗaya ce, so yake kafin su koma Najeriya ya ga irin ƙwazonsa, burinsa su koma da bebinsa a ciki. In ya so ko me za a yi sai a ita dai bata ce masa komai ba, duk da ta san ba ma za ta samu wani cikin da shi ba, domin matakin da Juma ta ɗaukan mata ya yi tasiri hana ta ɗaukan ciki, sai ƙiba kawai take da ya sanya ta dalilin tsayawar al'adarta. Amma ta san ko hauka ta haɗiya ba za ta ce da Aziz ga abin da ya hana ta ɗaukan ciki ba. Kasancewa da ya ga ba ta period ya tambaye ta dalili, sai ta sanar da shi ita fa daman ba duk wata take period ba, dan takan ɗauki wata 3 ba ta yi ba. Da ta faɗa masa ya shiga mamaki, domin a iyakar zamansa da ita a baya bai san da haka ba, kuma yana yawan ganin ta ba ta sallah. Idan ya tambaye ta sai ta ce period take, amma bai ja mata ba tunda a lokacin ba damuwa yadda tana yi ko rashin yin ta ba. Da ya ga tafiya ta fara tsayi ne ga yawan zazzaɓi da take da shi da rashin cin abinci, ko ta ci sai ya dawo sai dai ta sha yogurt ko lemu. Bayan da bai yi da ita su je asibiti ba, amma ta ƙi. Idan ya takura mata sai ta saka masa rigima, shi kuma yanzu tsoron rikicin ta yake. Yanzu ne idan ta buga masa zuciya sai ta janye masa tallafin kwana 2. Shi kam tun da ya fasa garɗin abin, babban tashin hankalinsa Marwanatu ta hana shi ratsa ta. Cikin haka ne wata rana ta fito shashin baya, rabanta da shigarsa kusan watanni 4 kenan tun farkon daidaituwarsu da ya sanya mata dokar shiga, a cewarsa ba gurin zuwanta ba ne. Ta ja girmanta ta ba su su rayuwarsu. To yau ɗin ma abin duniya ne ya mata zafi. Tun kwana 4 da ta fara jin motsi a cikinta ta rasa wa za ta faɗa. Shi dai ko a turu take ba ta tunkare shi da wannan maganan ba, tunda tuntuni yake bin kanta su je asibitin cikin hotel ɗin a duba ta, in ma ba ta so su je na wani daban a duba ta, amma ta ƙi. Kama hannun Juma ta ta saka mata kuka. Juma da Barira suka rikice da tambayar ta me ya same ta. Ta sake rushewa da kuka ta ce ina cikin tashin hankali. Tun kwana 4 da suka wuce in ina cikin bacci Prince ya tashe ni, wai motsi yake ji a cikina. Ni dai ban ce masa komai ba, kuma tun da ya faɗa ni ma na fara ji. Ni kam tsoro ya shige ni. Me yake motsi a cikina? Zara idanu Juma ta ce mun shiga uku, motsi kuma ranki ya daɗe. Motsi a ciki fa ɗayan biyu ne, ko macijin ciki ko kuma ciki. Ɗaura hannu ta a kanta ta ce shi kenan A fara zaman makokin mutuwata. Maciji ne a cikina, kin ji fa? Kawo hannunki. Kama hannunta ta yi ta ɗaura mata a cikinta, ta janye da sauri tana yarfa hannun ta ce, Barira, me maganin macijin ciki? Kallonta ta yi tana murmushi, ta kai hannunta cikin Marwanatu da ta ɗaga rigar, ta ɗago ta kalle ta ta ce, ba maciji ba ne a cikin ki, ɗa ne ko ‘ya, domin ɗumin cikinki ba na ciwo ba ne, na halitta ne. Amma ki faɗa wa Yarima, tunda dai ba na zargin kowa da wannan aika-aikan sai shi. Ɗagowa ta hawaye a idanunta ta ce, ciki kuma? A'a, haba Barira, wannan ai shegantaka ce, ya za a yi na ciki? Ni kuma duk irin matakin da na ɗauka fa. Haba, wannan neman bala'i ne. Ɗagowar da za ta yi suka haɗa idanu da Aziz tsaye jikin ƙofa, ta diririce ta ce, daman. Hannu ya nuna mata ta tafi. Sumsum ya kalli Barira kallo irin na ki shiga hankalinki. Ta sunkuyar da kai ta ce, Allah ya huci zuciyar Yariman Kudu. Bin Marwanatu ya a baya, tana shiga ya mayar da ƙofa ya kulle, ya tsaya cikin ƙofar ya zuba mata idanu, fuskarsa ta nuna damuwa da yake ciki, idanunsa ya kaɗa ya yi jazir, da alama akwai abin da yake cin zuciyarsa. Ta sunkuyar da kai ta taka a hankali ta isa gabansa ta ce, wallahi ba abin da kake tunani ba ne Prince, ina jin tsoron faɗa maka ne. Ɗago fuskar ta ya ce, kalle ni Marwanatu, dama akwai wani mutum da ya saura da zai zama abokin shawararki akan abin da ya shafe mu? Yanzu da kika je musu me suka baki? Me yasa idan na kafa miki doka kike son karya min ita? Kin ji daɗi kin ɓata min rai ko? Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa ta fara matsar hawayen kissa ta ce, ka yi haƙuri jarumi, ƙuruciya ce irin ta, ni yarinya ce, don Allah ka ƙara haƙuri da ni, na kusan girma. Duk da a damuwa yake, shirmanta ya bashi nishaɗi, ita kullum cikin kare kanta take, Marwanatu kenan. Numfasa ya ce, oke, wani mataki kika ɗauka na hana ni ganin ƙwazona? Cikinta ne ya karta har ya ji inda inda ta fara yi na sanya masa ƙarya ce, kin san dai ɓangare na ne, ko kin yi min ƙarya zan bincika na gani, kuma idan na ga ƙarya kika yi min zan hukunta ki. A tsorace ta ce, Allah tsoro nake ji, kaga iyayenka ba su san kayi aure ba, idan muka samu ɗa a wannan yanayin ba zai ji daɗin rayuwar duniya ba, shi sa ran da ka kai ni asibiti na roƙi alfarman a yi min allurar hana ɗaukan ciki. Zara idanu ya ce, what, Marwanatu baki da hankali ne? Nakasa ni kike son yi? Ke wace irin yarinya ce? Kin kashe ni Marwanatu, yanzu dama aikin banza nake watanni kusan 5, duk ji na kike idan na ce ina son samun bebi, ashe kin san tsaye da kika ƙulla mu. Marwanatu har yanzu baki ƙaunata ko? Zamewa ta yi a jikinsa ta juya za ta bar gurin, ya cafko ta ya ce, ina miki magana za ki tafi saboda kin maida ni sa'anki. Cikin ɓacin rai ta ce, to wai ni me zan ce maka ne? Na ga dai taimakon ka ne, don ma ina son rufa maka asiri, kai da wani idon zaka kalli su mai martaba ka ce musu ka iya sanya mace a kwana har kai mata ciki? Damƙarta ya ce, ke wasa kika ɗauki abin ko? Oke. Jan ta yi a fusace tana masa dariya, ya jefa ta a mota ya shiga ya tayar. Yanda ta mayar da shi shashasha take masa dariya, shi ma ya sa shi dariya ce, saboda muna kwana gado ɗaya shi yasa kika raina ni ko? Murguɗa masa baki ta ce, eh mana, har ka tuɓe a gabana kana ce min please Marwana ta sha min daɗi, Marwana ta karki bar ni daɗi. Duka ya kai mata ta goce, suka yi dariya dukan sai ce, amma fa ki bani haƙuri, kin ɓata min rai, ban taɓa tunanin inda kika ajiye ni ba kenan, ban kai ki faɗa min damuwarki ba, sai je ki faɗa bayan ki har wata tana neman iskanta ne, bayan Allah ya san halaliya na nake ci, sadaki na ne ya bani. Shiga suka yi wani katafaren asibiti da ke ƙasar Japan, kasancewa watanni 2 bayan suka bar Egypt. Fakin yayi ya ɗauki wayarsa yana riƙe da ita a hannu, ya kira wata namba, bugu ɗaya aka ɗaga da yaren ƙasar, ya yi magana ya ajiye wayar ya kama hannunta ya ce, mu je ko? Da yake bata san inda suka zo ba ta fita suka jera suka shiga, sai yanzu ta gane ashe asibiti ne. Nan ta tsure ta yi tsuru-tsuru, ya kalli yadda ta firgice ya murmushi. Na yi wa Dr. Patrick bayanin komai, Dr. Patrick ya haɗa ta da wasu likitoci mata suka yi mata bincike tsaf. Aziz yana tsaye yana ganin hukuncin Ubangiji. Ga ɗa nan kwance a mahaifarta an fidda halitta. Komi bebinsa mace sai zagayawa take a cikin scanner ɗin. Ya ja wata doguwar ajiyar zuciya ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa ya ce, alhamdulillahi. Tashi ta yi a gadon cikin mugun sanyin jiki da kuma mamakin wannan hukunci na Ubangiji, duk da cewa ta san ya fi gaban nan, amma bata taɓa kawo samuwar ciki a jikinta ba, musamman yadda lissafin cikin ya nuna mata dama da gaske haka tana faruwa daga shigar farko sai Allah ya kasantar da ikonsa, tabbas Allah ya fi gaban komi. Tana tsaka da wannan tunanin ta ji bakinsa saman kuncinta yana lashe hawayen da bata san ya kawo a idonta ba. Ya rage sautin muryarsa ya ce, saboda kin ƙi Allah ya so shine kike asarar hawayenki. Faɗa ta yi jikinsa ta saki kuka mai ƙarfi ta ce, tunda na taso na tashi da sauƙin son yara, kullum mafarkina da burina na girma na yi aure na haifi yara na yi musu gata na ba su kula kamar yadda innata ta yi min, idan sun girma su taya ni addu'a wa innata, sai dai ban san me yasa ba.
Tun da ƙaddara ta shigar da mu rayuwar juna na ji wannan burin ya kau. Kawai burina yanda zan bar masarautar ku na samu na kuɓuta da lafiyata da rayuwata. Wallahi Aziz, ban so na bar abin da zan riƙa tunawa da kowa ba, domin na san komawar mu akwai tashin hankali. Wannan ƙaddarar da ta faɗo wa rayuwata, me yasa duk wata ƙaddara take ɗaure ni da kai? Sake shigar da ita jikinsa ya ce, saboda ni ne ƙaddarar taki, haka kuma muka zano a bar mu. Marwanatu, ki taya ni son wahalar mu, mu sha wahala, ran da Allah ya yi nufin kasantar da cikin nan kuma mu ne farkon ƙwarin gwiwarsa a rayuwa. Don Allah mu rene sa kamar yadda aka rene mu da soyayya da kulawa, kin ji?